Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda za ku saurara daga bakin ne Shehu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kai dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Ko da ganin wannan yaƙi ka san cewa Gimbiya Kaisin ta zama gagarumar jarumar gaske wacce za ta zamo bakandamiya a duniya baki ɗaya. Duka wannan ɗauki babu daɗi da ake yi, Sarki Taryan ya kasa ko da taɓa farcen Gimbiya Kaisin. Hakan ya tabbatar wa da Sarki Taryan ya yi kuskure babba da ya manta da Gimbiya Kaisin baki ɗaya bayan jama'ar wannan birni na Romania sun nuna masa tsana a fili, amma ya kasa ɗaukar mataki a kai. Kuma gashi yau Gimbiya Kaisin tana neman gagararsa, baƙin ciki da damuwa suka cika masa zuciya. Yana wannan tunanin ya shammaci Gimbiya Kaisin ya kawo mata wani mugun sara tare da niyyar sare mata kai, sai ya makara, tuni ta ankara da shi kuma ta goce wa harin nasa. Ai kafin ya juyo ta daki bayan shi da mashin da ke hannunta. Cikin ɓacin rai ya juyo da baya da ƙarfi. Yana juyowa ta sa mashin hannunta ta tsire masa idonsa guda ɗaya, tana zarewa jini ya feshi, shi ko ya ƙwala ƙara ya gigice ya fara doke-doken iska. Wahala tai wahala. Ya yage rigarsa ya ɗaure idon nashi guda ɗaya don tsaida jini, ya yadda takobin hannunsa ya zare wasu ƙananan wuƙaƙe ya fuskance ta. Ita ma ta yi jifa da nata mashin can gefe guda, ta zare ƙananan takubba biyu ta fuskance shi. Sarki Taryan da baƙin ciki da damuwa suka taru suka yi masa yawa ya tunkare ta, suna haɗuwa suka kuwa ƙazame da sabon yaƙi. Oho, yaƙi bai da gwani, idan ka iya ka iya, idan kuwa baka iya ba to fa ba ka iya ba, sai ka yi hanzarin sake shiri. Ana fara wannan yaƙi a karo na biyu, Gimbiya Kaisin ta ƙuntata Sarki Taryan, saran shi take babu ragwantawa ta ko'ina shigar shi take, ya kasa ma kare kanshi baki ɗaya saboda ta gama gajiyar da shi ta ko'ina. Cikin shammata ta yi kururuwa ta yi tsalle ta sare mishi hannunsa na hagu, ya ta ƙarƙare ya kurara uban ihu lokacin da hannunsa ya fita ɓulgu daga jikin shi. Yana cikin wannan yanayi ya ji an yi sama da shi an buga shi ta ƙasa, ta hau kan shi ta rinƙa dukan shi tana taka shi da ƙafafuwanta, shi kuwa bai ma san inda kanshi yake ba. Saboda ya daɗe da suma. Cikin ɓacin rai ta zare wata ƙaramar wuƙa daga ƙugunta tana ƙoƙarin yanka shi. Dakarun da ke cikin filin gasar suka rirriƙe ta suka hana ta, tana ihu da kururuwa tare da faɗin sai kai mutuwa mafi wulaƙanta a wannan duniya. Alƙalin wasa ya zo ya ɗaga hannunta ya ce lallai a wannan karawa Gimbiya Kaisin ta wuce zuwa zagaye na gaba. Yana sakin hannunta ta faɗi gefe guda ta fashe da sabon kuka. Sarki Taryan ko yana farfaɗowa daga sumar da ya yi, take ya girgiza ya ɓace ɓat daga filin baki ɗaya. Jalaluddin ya shigo tsakiyar fili ya rungume Gimbiya Kaisin a ƙirjinsa ya ja da suka fice daga filin gasar baki ɗaya. Take kowa ya watse zuwa gobe inda za a fafata wasan ƙarshe a wannan zagaye. Ko ina ka zagaya a cikin birnin na Romania maganar Gimbiya Kaisin ake, kowa farin ciki yake dawowar ta wannan birni. Hakan ya sa jama'a cikin farin ciki sosai, babu maza babu mata. Bayan Gimbiya Kaisin ta huta sosai a gida, kai tsaye ta wuce gidan waziri inda ta duba jikin jarumi Ammar. Sun ɗauki lokaci suna fira sannan suka yi sallama ta koma gidan sarauta. Washe gari jama'a sun ƙara cika filin gasa, wasan da za a kara tsakanin jarumi Junaidu da sarauniya Hannatu. Filin ya ƙara cikar ƙwari saboda zarar an tashi daga wannan wasa kowa zai san da wa zai kara a zagaye na gaba, wanda duk wanda ya samu nasara zai je wasan ƙarshe a wannan gasa. Sarauniya Samrita da safiya ta zo gidan su jarumi Jalaluddin inda suka daɗe suna tattaunawa akan wannan gasa. Sannan Jalaluddin ya canja kamanninsa daga farar fata zuwa baƙar fata, ya canja zuwa jarumi Junaidu. Kai tsaye suka taho filin gasar. Ko da suka iso sai Junaidu ya shigo wajen da jaruman gasa suke zama, ita kuma ta wuce wajen zaman 'yan kallo. Attajiri ɗan caca ya kasance cikin farin ciki lokacin da ya ga yadda wasa ya gudana tsakanin Gimbiya Kaisin da Sarki Taryan na birnin Tilkan. Hakan ya sa ya shigo cikin filin gasar da ƙwarin gwiwarsa don gane wa idanunsa yadda wasan zai gudana, kana kuma a raba zagaye na kusa da ƙarshe, ya san da wa jarumarsa ya san.
Waye jarumarsa za ta ƙara a wannan gasa. Alƙalin wasa ya shigo tsakiyar fili ya gaisuwa kamar yadda ya saba, sannan ya fara da cewa yau za a yi wasan ƙarshe a wannan zagaye, sannan kuma a raba zagaye na kusa da ƙarshe. Lallai a yau kowa zai san da wa zai kara a zagaye na gaba. Lallai wasan da zai gudana a yau shine karawa tsakanin Sarauniya Hannatu da Jarumi Jiraidu na birnin Hindu. Duk wanda ya samu nasara a cikinsu to fa zai ƙarasa ya tarar da Sarauniya Yasmin da Jarumi Durguzu da kuma Gimbiya Kaisin. Waɗannan su ne mutum uku da suka wuce zagaye na gaba. Ina ga faɗin haka ya koma gefe, take wani alƙalin wasan ya shigo ya kira sunan Sarauniya Hannatu daga birnin Darul Islam. Take ta bayyana a wannan fili cikin gagarumar shigar yaƙi, kana ganin ta kasancewa ta shirya wannan gasa a wannan rana ta yau. Tana fitowa jama'a suka rinka kiran sunanta suna ƙara mata ƙwarin gwiwa, wasu kuwa kyawunta ne ya ja hankalinsu kasancewar da kyakkyawa, hakan ya sa jama'a da yawa suka rinka ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ita kuwa ta yi shigar yaƙi mai kyau, ta ɗaure gashinta ta watsa shi baya, yana ta faman kaiwa da komowa. Aka ƙara kiran sunan Jarumi Jiraidu daga birnin Hindu, take ya fito tsakiyar filin yana kallon jama'a ɗaya bayan ɗaya, kana ya ƙwalla ƙara ya fuskanci abokin karawan shi. Sarauniya Samrita tana can nesa da shi ta miƙe tsaye tana jinjina mishi, fili ya sake ɗaukar shewa musamman jama'ar birnin Hindu. Alƙalin wasa ya koma gefe aka buga gangar wasa, suka fuskanci juna. Sarauniya Hannatu ta dubi Jarumi ta ce, Jalaluddin ɗaga sarkin yaƙi Ulwatu, na san ka tun kafin na shiga wannan gasa. Ka shiga wannan gasa don ka cika alƙawarin da ka ɗaukar wa Sarauniya Samrita cewa za ka yi iya ƙoƙarin ka don ganin ka cika mata wannan alƙawari. Yayin da ita kuma ta yi alƙawarin baka dukiya mai yawan gaske, duk da kai ba ta gabanka, ita ce kawai a gabanka. To amma fa ka sani cewa idan har ka samu nasara a kaina, to fa akwai manyan jarumai a cikin wannan gasa da za ka iya fafatawa da su. Sannan kuma ka sani cewa ɗauki babu daɗin da za a yi tsakanin Sarauniya Samrita da Gimbiya Kaisin ba kaɗan ba ne ba. Hankalin Jarumi Jiraidu ya tashi lokacin da ya ji abin da Sarauniya Hannatu take shaida masa, duk ya biya shiga damuwa ya ɗimauce. Tuni Sarauniya Hannatu ta zare takobinta ta afka mishi, ta haushi da sara da suka cikin baƙin zafin nama, ƙoƙari kawai take ta ta samu nasara a kan shi ba tare da an kai ruwa rana ba. Shi kuwa Jarumi Jiraidu ya kasa taɓa komai, kare kanshi kawai yake, baya ma iya mai da martani. Hakan ya sa ta fara samun nasarar saran shi, sara na farko a gadon bayan shi, na biyu kuwa a dantsen hannunsa na dama. Ya ƙara tare da damƙe wajen, raɗaɗin zafin da yake ji ya sa shi da takobin tashi gefe guda. Damar da Sarauniya Hannatu ta samu kenan, ta yau tsalle a sama ta sa ƙafa ta yi ƙirjinsa ya baya kamar an janye shi cikin takaici. Sarauniya Samrita ta tashi tsaye ta kwarara uban ihu ta daka wa Jarumi Jiraidu tsawa tana faɗin, me ke damunka? Tunanin me kake yi ne? Wannan ihun da ta yi shi ne ya dawo da Jarumi Jiraidu cikin hayyacinsa. Tun da Gimbiya Kaisin ta shigo wannan fili take baza idanu ko za ta hango Jarumi Jalaluddin, amma kamar an aiki bawa garinsu, shiru take ji bata gan shi ba. Ihun da Sarauniya Samrita ta yi shi ne ya mai da hankalinta a kan kallon wannan wasa. Jarumi Jiraidu ya dunƙule hannunsa ya fito. Sarauniya Hannatu ko da ta ga haka sai ta yi jifa wa takobin hannunta, ita ma ta ruga gare shi, suna haɗuwa suka ƙarƙe da kai wa juna naushi da bugu da ƙafa. Haka suka ɗauki lokaci suna gabzar juna, wanda tuni sun farfasa bakin juna, kowa jini ke zuba daga jikin shi. Jarumi Jiraidu da Sarauniya Hannatu sun daki juna har sun rasa yadda za su wajen ganin an sami nasara a wannan gasa. Ran maza fa ya gama ɓaci, sai ƙara harƙewa da naushin juna. Lallai a wannan lokaci ya zama dole mai bacci ya farka, mai gyangyaɗi kuma ya buɗe idanun shi. Hakan ya sa jaruman suka rinƙa ƙara zage dantse sosai wajen ganin sun kai ga samun nasara. Amma damar hakan ta ƙi samuwa, hakan ne ma cewar ƙarfi fa ya zo ɗaya. Sarauniya Samrita da ke gefe guda tana kallon wannan fafatawa ta gane cewa lallai samun nasara a kan Sarauniya Hannatu aiki ne babba. Nan ta fara tunanin hanyar da za su bi wajen kai su ga nasara. Gama wannan tunanin ke da wuya ta ƙwallawa Sarauniya Hannatu kira. Sarauniya Hannatu na jin wannan kira ta waigo da baya, sai dai kash, da ta san me zai faru da bata amsa wannan kira ba. Aiko tana juyawa, Jarumi Jiraidu ya daki dantsen ƙafar ta dama ta ƙwalla ƙara ta sa hannu ta dafe wajen, ya ƙara dukan ɗaya dantsen ƙafar tata ta durƙushe da ƙafafuwanta, sai kuwa ya sufa ya ƙi bayanta da ƙafa, ya daki bayanta da ƙafafun shi, take ta faɗi ƙasa da rubda ciki. Fili ya ɗauki shewa.
Sarauniya Hannatu ta miƙe zumbur suka haɗa idanu da Sarauniya Samrita, sai ta ga tana yi mata murmushin mugunta. Hakan ya sa ta gane cewa lallai an yi amfani da yaudara wajen samun nasara a kanta. Ranta ya ɓaci, ta ƙarƙare ta kwarara uban ihu tare da dakawa Sarauniya Samrita tana faɗin, "Ki shirya zuwa na gare ki." Shi kuwa jarumi Junaidu bayan ya samu nasara a kan Sarauniya Hannatu sai ya ƙarasa gare ta ya ce, "Wani haɗari ne zai faru tsakanin Sarauniya Samrita da Gimbiya Kaisin?" Ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Ka jira lokaci." Ta sa kai ta fice daga filin baki ɗaya. Nuna a wajen Sarauniya Samrita ba a cewa komai, ta zo tsakiyar fili ta rungume Jibril tana nuna murnarta a fili. Alƙalin wasa ya zo ya kama hannun jarumi Junaidu ya ce, "Jarumi Junaidu daga birnin Hindu shine wanda ya samu nasarar wucewa zagaye na gaba a wannan gasa." Yana gama faɗin haka ya koma gefe guda filin gasar ya shigo na tsawon wani lokaci, kana wani alƙalin wasan ya shigo tsakiyar filin gasar ya gaisuwa ga jama'a, sannan ya fara da cewa, "Yanzu kowa zai san da wa zai kara a mataki na gaba, wato wasan kusa da ƙarshe. Lallai mako mai zuwa za a ci gaba da wannan gasa, wasan farko, wasa na biyu." Washe gari yana gama faɗin haka ya zaro wata zungureriyar takarda fara karanta ta kamar haka. Yadda jadawalin wasa zagaye na gaba zai gudana mako mai zuwa kenan: Sarauniya Yasmin tare da Gimbiya Kaisim. Jarumi Dirwuzu zai kara da Jarumi Junaidu. Lallai wannan shine yadda wasa zagaye na gaba zai gudana mako mai zuwa. Wasan farko, Jarumi Dirwuzu daga birnin Dadraj da kuma Jarumi Junaidu daga birnin Hindu. Wasa na gaba kuma Sarauniya Yasmin daga birnin Sin da kuma Gimbiya Kaisim daga birnin Romania. Filin gasa ya ruɗe da shewa maza da mata saboda ana ganin an zo matakin da kowa zai nuna wa duniya cewa lallai a shirye ya zo wannan birni na Romania, yayin da wasu kuwa kasa tashi suka yi daga mazauninsu saboda jin yadda zagaye na gaba zai gudana a mako mai zuwa cikin wannan gasa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tutar Musulunci, littafin Larar Z Adam, ci gaban littafin Dakarun Zalunci wanda ni Shirih Usman ke karanta muku.